Mutane su ji tsoron Allah. Duk wanda yake rayuwa a ƙarƙashinka a matsayinka na shugaba, sai Allah ya tambaye ka ya kai da rayuwarsa. Ina yawan maimaitawa, matan nan ta zamanin Sayyidina Umaru, billahi lazi ta gama gaya wa masu mulkin duniya, ta gama yanke musu hanzari a gaban Allah. Duk wani wanda za a ce yau yana riƙe da sirrin almaliku, Allah ya naɗa masa. To wannan mata ta yanke wa mutum hanzari. Da sai da na Umaru ya zo ya tarar tana ta kuka ga 'ya'yanta, ta ɗora ruwa akan tukunya, akan wuta. Ya shigo gidan nan, ce me ya faru? Ya ce muna cikin tashin hankali, wannan halifa Umar ɗan Haɗabi ba abin da yake mana, muna cikin wahala wallahi. Sayyidina Umar ya ce da shi, to ke shi Umarin bai san da ku ba ne? Ta ce ayali amrana wa ya tagafalu anna. Ya za a yi Allah ya ɗora masa jagorancinmu kuma a ce bai san da mu ba? Wannan shine kalmar da Allah zai bujuro da shugabanni ranar alkiyama. Ayali amrana wa ya tagafalu anna, ta faɗi wannan a lokacin da babu BBN, a lokacin babu account number, ba thumbprint da ake yi. Na yanzu su me za su ce da Allah? Ya shugabance mu ya san bai san da mu ba, ya ce bai san da mu ba a gaban Allah, ya so mu faɗa haka. Kuma ashe Umarin take gayawa. To mu yanzu kowa an san shi, duk wanda yake rayuwa a Kano an san shi yanzu, duk wanda yake rayuwa a Najeriya gwamnati ta san shi, in yayi laifi ta san inda za ta je ta kama shi. To me yasa al'amura suke rikicewa, hanyoyin talauci suke ƙara faɗi, tsananin ɗabi'o'in samari suke lalacewa? Duk an san abin da ake yi mala, duk kowa ya san, an san abin da yake yi. Yaro ya je ya cakawa wani wuƙa ya kashe shi, an kai mukamin fada kurin ca za a yi kar a taɓa wuƙan nan. Zuwa kurin za a yi da wata sukana a haska wannan wuƙar, sai hannun da irike sai kwamfuta ta fito da hoton kowaye. Kaga an je jallin da ba ma neman shaida za a fara yi waye ya zo yi wannan aiki ba. In ƙofa ce aka karya ta.